إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka. Me suna masallacin? Imam Malik. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Malik da ke wannan anguwa mai albarka, anguwar Tudun Wada, kuma a wannan lokaci mai albarka, a wannan yini mai albarka, domin tunatar da kaina da kuma yan uwana musulmai wani abin da ya shafi addininmu na musulunci. Musamman munasabar abin da ya haɗa mu a nan shine ɗaya daga cikin ɗan uwanmu, Allah maɗaukin sarki ya sa an bashi sabon masallaci ya jagoranta. Wani bawan Allah cikin bayin Allah ya ga dacewar ya gina wannan anguwa mai albarka masallaci domin a samu bayin Allah da za su tsaya tsayin daka wajen gudanar da ibada a ciki. A kamar yadda muka sani, addinin musulunci addini da yake da tsari. Na daga cikin tsarin da addinin musulunci yake da shi shine ya ga ya haɗa kan 'ya'yansa gaba ɗaya a waje guda. Wannan ya sa muka ga Allah maɗaukin sarki ya sanya mu yi sallar asbahi jam'an, mu yi sallar azahar jam'an, mu yi sallar la'asar jam'an, mu yi sallar magariba jam'an, mu yi sallar isha'i jam'an. Kuma sannan Allah maɗaukin sarki ya sa mana lokutan da za mu yi sallar tare, kuma ya sanya mana watan da za mu yi azumi ya zama wata guda, azumin Ramadan. Ya sanya mana da za mu je aikin hajji ya zama waje guda za mu je, alƙiblar da za mu kalla ya zama alƙibla ce guda ɗaya. Duka Ubangiji ya tsara haka ne saboda ya zama al'ummar mu ta samu haɗin kai, kuma ya zama muna tafiya bai ɗaya. Okay, an kawo. Ya zama al'ummar ta samu haɗin kai, kuma ya zama muna tafiya bai ɗaya, muna cimma matsaya guda, kuma mu samu abubuwa da ya kamata mu sa gaba mu ci musu a lokaci guda. Wannan shine babban makasudin da ya sa musulunci ya tsara a gina masallatayya, saboda mutane su tare su yi sallah a waje guda. Dukan Alƙur'ani mai girma idan muka duba, idan Ubangiji ya tashi magana, musamman abin da ya shafi sallah, Allah maɗaukin sarki cewa yake wa aqimus salata, ku tsai da sallah. Allah maɗaukin sarki bai tsara mutane su sallah ɗaiɗaikun su a gidajensu ba. Ni Allah bai tsara na sallah a gidana ni kaɗai ba, kai ma haka Ubangiji bai tsara kai sallah a gidan kai kaɗai ba. Abin da Allah ya tsara shine dukkan mu fito masallatai mu yi sallah tare. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da sahabbai da suka zo a bayan suka gino a kai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nayi yunkuri, nayi niyya, nayi azama in sa wani cikin sahabbai na ya jagoranci sallah a masallaci, ni kuma in tafi zuwa ga mutanen da ba su fitowa mai sallar jami'a masallatayya tare da su, in ƙona gidajensu a kansu. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa babu abin da zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ƙona mutane da dukiyoyinsu da matansu da yaransu a gidaje sai idan abin da suka bari ya zama wajibi. Da wannan ya sa malamai suka ce namiji ya fito ya yi sallah a masallaci wajibinsa ne, mace ta fito ta yi sallah a masallaci sunna ce mustahabbiya. Su da manzo Allah na cewa la tamnu ma Allahi masajid Allah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallatai a ɗakin Allah, amma wa buyutuhunna khairul lahunna. Manzo Allah ya ce amma ɗakunan su, gidajen su sallah ne yafi musu alkhairi. Lokacin da aka aminta daga fitina, ya zama babu wani abu da zai taɓa ita mutuncin ƴa mace, babu abin da zai taɓa lafiyar ƴa mace, babu abin da zai taɓa addinin ƴa mace, ita ma babu laifi in ta nemi tafi sallah a masallaci, ya halatta. Da haka masallaci na da wasu abubuwa da musulunci ya gina mu a kai masu girma manya-manya da za mu tattauna su.
Kaman guda 10 idan lokaci ya bamu dama. Abu na farko da nake so mu fahimta shine Allah maɗaukin sarki, saboda sanin muhimmancin masallaci, shine farkon ɗaki da Allah ya fara azawa a ban ƙasa. In awwala baiti.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce inna awwala baitin. Allah sai da kamo akidat. Allah ya ce lalle tabbas kusan da cewa awwala baitin wudi'a linnas, farkon gini da aka fara azawa mutane a ban ƙasa, Allah ya ce lallazi bi Bakka. Allah ya ce wani gini ne wadda yake garin Makka. Lallazi bi Bakka, Allah ya ce wadda yake garin Makka. Wannan yasa malaman tafsiri, Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' Ahkamil Qur'an, Az-Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf, da Shawkani a cikin Fathul Qadir, duka suka ce farkon ginin da aka fara ajiye wa ɗan adam a ban ƙasa, abu mai sunan gini da aka fara yi a doron duniya, shine ginin ɗakin Ka'aba. Wannan ginin ɗakin Ka'aban da kake kallo shine farkon gini da aka fara ajiye a ban ƙasa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa na sanya shi ne zanto shiriya ne ga mutane. Allah maɗaukin sarki sai ya ce fihi ayatun bayyinat. A cikin wannan ɗakin, Allah ya ce akwai wasu ayoyi, akwai wasu alamomi a fi da suke nuna muku tabbatuwar samuwan Allah. Na daga ciki sai Allah ya ce maqamu Ibrahim. Allah ya ce akwai wannan dutsen wanda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ɗan shi Annabi Ismail, lokacin da suke gina ɗakin Allah, ginin Annabi Ibrahim ya ƙare, Annabi Ismail ya ɗauko babansa dutsen, Annabi Ibrahim ya taka ya ci gaba da aza tubalai don gina ɗakin Allah mai alfarma. Hawan da ya kan dutsen sai kafar shi ta yi shadi jikin wannan dutsen. Sai Allah ya ce wannan ɗakin nawa, wannan Ka'abar, Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Allah ya ce dukkan mutumin da ya shiga wannan ɗakin, ya shiga wannan farfajiyan haramin, Allah ya ce to ya riga ya amintu. Ko mahaifinka ya kashe maka, in dai mutum ya shiga cikin haram ya riga ya tsira. Ba a yadda ka bi cikin harami ka ɗau fansa ba, sai dai idan ka jira ya fito, sannan idan za ka ɗauki fansa ma ka ɗauki fansa. Abraha al-Ashram, wadda muke karanta tarihinsa sosai a cikin sira, wadda ya tafiya takanas ta Kano tun da ƙasar Ethiopia, Habasha, ya taho musamman zuwa ɗakin Allah mai alfarma, zai ruguza ɗakin Allah mai alfarma. Da ya taho sai mutanen garin Makka suka fita suka bar mishi ɗakin. Sai yake ce musu, ku wasu irin mutane ne? Na taho zan gina ɗakin da kuke gadara da shi, ɗakin da kuke tutiya da shi, kuma kun fita kun bar da ɗakin. Kaman Abi Talib, baban Sayyidina Ali, da kuma babba kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ma kwashe tumakansu da awakansu. Sai yake ce musu, ya za ku kwashe tumakanku, ya za ku kwashe awakanku, amma kuma za ku bar ɗakin da kuke tuyar shi, ɗakin bauta, ku fita ku bar da shi? Sai suka ce wayannan tumakai da awakan mu ne masu su, mu za mu kula da su, amma ɗakin yana da ubangijinsa da zai kula da shi. Suka ce ka je ka, za ka tabbatar da akwai mai ɗakin. Shine abin da Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari cikin Alam Tara Kaifa.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Lokacin da Abraha ya zo zai rushe wannan ɗaki na farko, ɗakin bauta, masallacin farko da aka fara ginawa, Allah maɗaukin sarki ya ce sai da muka bar shi ya zo dab inda ɗakin yake. Allah ce sai muka aiko masa tsuntsaye daga sama.
Wayannan tsuntsayen, Allah ce kowane tsuntsu ya ɗauko wani dutse daga jahannama a cikin ƙafarsa. Idan ya zo, kowane mutum, malaman tafsiri suka ce da sunansa, kuma shi tsuntsun ya san wanda zai sauko wannan dutsen. Allah maɗaukin sarki ce kowane tsuntsu idan ya zo setin wadda aka turo shi musamman domin sa, sai ya sake masa dutsen. Allah ya ce faj'alahum ka asfin ma'akul, sai aka maida su kaman karmami. Idan dutsen ya shiga ta kanka, haka zai dinga fafe jikinka har sai ya fita ta duburarka. Wannan yasa Ubangiji ya ba wannan ɗakin tsari, ya ba wannan ɗakin kariya. Amma abin da zai nuna maka darajar wannan masallacin farko da aka fara ginawa shine akwai wani mutum guda da shi ya yo gaba kafin su Abraha su taho, ya samu shiga cikin haram. Shine kaɗai mutumin da a wannan tawagar ba a samu an kashe shi ba. Safi Rahman Mubarakfuri ya kawo wannan magana a cikin littafin sa na sira, haka ne Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya, cewa wannan mutumin ya zo ya zauna tsawon kwana 40, wasu malamai suka ce kwana 60, ya ƙi fita a cikin harami dan ya san daga ya fita Allah zai kashe shi. Rana ɗaya da ya kamar kwana 40 ko kwana 60, sai ki tani yanzu ya kamata a ce magana ta wuce. Ya manta wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. Yana fita a cikin harami, shi ma nashi dutsen suka haɗa shi ya kashe shi. Wannan shine masallacin farko da aka fara gina. Yanzu ina ɗauko muku tarihin masallaci a matsayin wajen bauta ne a tarihin duniya. Hadisi ya duba cikin Sahih Bukhari a Muslim Ash'ari yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana tambayi annabi, nace ya manzon Allah, ayyul masjidi awwalan? Nace ya ma'aikin Allah, wai wani masallaci ne aka fara ginawa a doron duniya? Manzon Allah sai ya ce Baitullahi haram, masallacin Allah mai alfarma da ke Maka. Sai ya ce qultu summa ai? Ya ce sai na ce ya ma'aikin Allah, daga nan kuma sai wani masallaci? Sai ya ce thumma Masjid al-Aqsa. Manzo Allah ya ce sai masallacin Qudus. A wata riwaya Masjid Iliya, masallacin Qudus shine Masjid al-Aqsa, shine Masjid Iliya. Sai ya ce kam bainahuma? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, tsakanin gina masallacin harami da masallacin Masjid al-Aqsa tsakanin su shekara nawa? Manzo Allah sai ya ce shekara 40. A manzo Allah ya san zai ci gaba da tambayarsa. Annabi sai ya ce kuma duk inda sallah ta same ka, ka yi sallah a wajen nan ne gurbinta. Wannan yake nuna maka daga masallacin Maka, masallaci na biyu da aka gina shine masallacin Qudus. Annabi Adam alayhi salatu wassalam shi ya gina masallacin haram, kuma shi ya gina masallacin Qudus. Aya ma cikin Suratul Isra ta tabbatar maka a tsarin gini daga masallacin harami sai masallacin, aya ta cikin Suratul Isra. Subhanallah.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah maɗaukin sarki ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, tsarki ya tabbata ga Ubangijinku wanda ya tafiya dare da bawansa, min almasjidil harami, sai Allah ya ce daga masallacin harami da ke Makka, ila almasjidil aqsa, zuwa masallacin Qudus. Allah ya ce me yasa muka yi wannan? Allah ya ce nuriyahu min ayatina, mun yi haka idan mu nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sashin ayoyinmu, ya ga wasu alamomi da ke tabbatar da samuwar Allah. Sai Allah ya ce innahu huwas samiul basir, lalle Allah madaukin sarki mai cikakken ji ne ko mai cikakken gani ne. Annabi Adam alaihi salatu wassalam bayan ya gina masallacin harami shekara 40 tsakani, sai je gina masallacin Qudus. To ka iya tunanin me yasa Annabi Ibrahim ya zo ya ƙara ginawa? Abin da ya faru, manzo Allah ya ba mu labari, dogon hadisi. Manzo Allah ya ce Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya rayu shekara 1000, Allah kaɗai ake bautawa. Aka sake yin wata shekara 1000, Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya rasu, Allah ake bautawa. Akan shekara ta 1000n gaba aka samu wasu bayin Allah na ƙwarai, Yaghuth, Ya'uq da Nasr. Bayin Allah ne na ƙwarai, mutanen kirki, suka bi Allah sau da kafa, yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To amma daga baya mutanen su suke zuwa kan kabarinsu, suke zuwa su ga su musu addu'a, su ga kabarinsu, kuma su tuna ta irin yadda waɗannan mutanen suka bauta Allah, suka kai matakin da suka kai na samun daraja ɗauka a wajen Allah, dan su ma su kwaikwaye su.
Can manzo Allah ya ce sai shi ɗin ya amfani da wannan damar, ya zo ya gaya wa jikokin jikokinsu, ya ce, shin kun san me iyayenku suke idan suka zo wajen wayannan kabarurrukan mutanen? Suka ce ba mu sani ba, mu abin da muka sai suna zuwa su musu addu'a, su tuna irin ayyukan alkhairi da suka yi, da ɗawainiya da suka yi, da bautan Allah da suka yi, da karantarwar da suka yi. Shedan sai ya ce musu ba haka ba ne, iyayenku bauta musu suke. Wannan ne yasa jikokin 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 Annabi Adam suka fara bautan wa'annan Yaghus, Ya'uq da Nasr da Allah madaukin sarki ya bamu labari. Ana cikin wannan sai Allah ya turo Annabi Nuhu alaihi salatu wasa, inna arsalna Nuhan.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya zo sai fara yaƙar wannan bautan gumakan da ake yi. Ya yaƙe ta iya yaƙa, ya yaƙe ta iya yaƙa. Ubangiji ya bamu labari. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kira mutanensa zuwa ga bautan Allah shekara 50,000. Shekara 950 yana wa'azi, amma duk suka ƙi ji. A nan ne Allah maɗaukin sarki ya aiko musu ruwan tufana, wanda Allah sarki ya ba mu labari a wajajen daban cikin Alƙur'ani, cikin suratul Hud da wasu surori. Da Allah ya turo ruwan tufana sai ya zo ya ruguza ɗakin Allah mai alfarma. Wannan shine mataki na biyu na abin da ya kawo Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam gina ɗakin a mataki na biyu. Ruwan tufan da ya zo, an yi ruwa ta sama, an yi ruwa ta ƙasa, ya zama har ruwan sama da ruwan ƙasa sun haɗe a waje guda. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Allah ya ce ruwan suka haɗu kan wani al'amari da dama mun riga mun kaddara shi. Duk wani gini da ka sani sai da ya ruguje, duk wani abu da ka sani da ke tsaye a ban ƙasa sai da ya lalace. Wannan ne ya lalata ɗakin Allah da Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya gina, masallacin farko kenan. To amma ɗan adam ba zai iya rayu babu wajen bauta ba. Shi ma Annabi Adam ɗin abin da ya sa ya nemi Allah maɗaukin sarki ya gina masa ɗakin shine lokacin da ya zauna a cikin gidan aljanna, ya saba yakan yi tsawafi da mala'iku a Baitul Ma'mur, ɗakin Allah maɗaukin sarki da ke sama, wannan santan Ka'aba. Da ya zo doron duniya sai ya zama babu ɗakin da zai ke ɗawafi. Sai ya ce, ya Allah, ka gina min ɗakin da zan dinga maka ɗawafi mana a ban ƙasa. Wannan yasa ruwaya cikin Musannaf, Allah maɗaukin sarki ya turo annabi mala'ika Jibril ya shata wa Annabi Adam inda santan ɗakin Allah da ke sa Baitul Ma'mur yake. Annabi Adam aka shata masa ya gina ɗakin Allah maɗaukin sarki a doron duniya. Wannan shi ɗakin Ka'aba da kake kallo, wadda muke zuwa mai aikin hajji, mai umara a wajensa. To yanzu Annabi Nuhu ya tafi baya nan, annabawan da suka tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim dukka lokacin an rayu babu wannan ɗakin, babu masallacin farko. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam lokacin da aka samu haifuwar Annabi Ismail daga wajen mahaifiyarsa Nana Hajara, rikici ya balle tsakanin Nana Sara da Nana Hajara akan haifuwar Annabi Ismail. Kamar yadda muka san ba a raba mata da kishi. Ita Nana Hajara ta Nana Sara ta ɗau lokaci bata haifu ba, amma daga baya ta wata haifu ita ma. Sai zama a Nana Hajara kuyangatta ce da sarkin Masar ya bata, sai ta ba wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yake sadaka da ita. Wannan sadaka da yake, sai Allah ya kaddara aka samu cikin Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Da aka haifa Annabi Ismail, Nana Hajara, Nana Sara sai kishi ya motsa. Annabi Ibrahim sai ga ba daɗin ya batta suna tare, saboda dama tsohuwar ɗakin ce za ta na ci mata fuska. Wannan yasa ya ɗauke ta daga ƙasar Iraki da ƙasar Filistin, a wata magana ya kawo ta garin Makka. Shine abin da Allah ya bamu labari cikin soti wa idh bawwa'na li wa idh rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin.
رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة
faj'al minan nasi tahwi
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya kawo matarsa na Hajara da ɗanta Annabi Ismail zuwa garin Makka, lokacin babu ɗakin. Yanzu muna magana akan tarihin masallaci na farko ne tukunna, babu ɗakin.
Da ya juya zai tafi, sai ta ce masa, "Ubangijinka ne umarce ka daga kawo mu wannan kwarin da babu ruwa, babu tsiro, babu mutum, ka ajiye mu?" Sai ya ce mata eh. Ta ce, "Idan la yudai'una, Allah ba zai tozarta mu ba." Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam bayan ya juya sai ya ce, "Rabbi," sai ya ce, "Ya Allah, inni askantu min zurriyati biwadin." Ya ce, "Ya Allah, na ajiye wani sashin iyalina a wajen wani kwari wadda wannan kwarin ghairi zar'in, Allah baya tsirar da abinci, ba a noma a wajen, inda baitikal muharram, Allah, a wannan gurbin a nan ɗakin ka mai alfarma yake. A lokacin babu ɗakin saboda ruwan tufa na lokacin Annabi Nuhu ya riga ya shafa ɗakin. Mun gane? Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam bayan ya tafi, mun san kissa doguwa cikin Bukhari, ya je ya dawo, ya samu Annabi Ismail har ya girma, har ya auri mata bata iya magana ba, ya ce ya sake ta, ya ƙara komawa ya dawo ya samu matar kirki da Annabi Ismail ya aura. Ya ce, "To, Allah maɗaukin sarki ya turo ni ya Ismail," lokacin suna da ɗanshi Annabi Ismail dan yana jari gaban shi da shi. Ya ce, "Allah ya turo ni ne in gina masa gida a wannan kwarin da kuke, inda kuke kai da mahaifiyarka, akwai shatin ɗakin Allah mai alfarma a wajen. Allah ya turo ni ƙara jaddada ginin ɗakin." Wa idh bawwa'na li Ibrahima.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah ya ce, ya Muhammad, ka tuna wa al'ummarka, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait, tuna wa al'ummarka mana lokacin da muka shata wa Annabi Ibrahim gurbin ɗakin Allah mai alfarma. Lokacin babu alamar ɗakin, ya shafe, ƙasa ta binne. Annabi Ibrahim, Allah maɗaukin sarki ya turo mishi mala'ika Jibril, aka nuna mishi inda shatin ɗakin Allah maɗaukin sarki yake 18 by 15. Annabi Ibrahim alayhi ya fara tonawa, shi da ɗanshi Annabi Ismail suna tonawa, suna tonawa, can a ƙasa sai suka samu tubalin farko da Annabi Adam ya fara azawa wajen gina ɗakin Allah mai alfarma. Allah ya ce, amma ga sharaɗi, Allah tushrik bi shay'a, kada ku min shirka da komai, wa tahhir baiti lit-ta'ifina, ku tsarkake min ɗakina ga masu dawafi, wal qa'imina, da masu tsayawa su sallah, war ruka'i sujud, da masu ruku suna sujjada. Wannan yake nuna maka babban abin da ake so a masallaci shine a tsayi da sallah, a yi tsayuwa, a yi ruku'i, a yi sujjada. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya gina ɗakin da ɗan shi Annabi Isma'il. Allah ya gaya mana da aka sake gina ɗakin, Suratul Baqara, idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin cewa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna al'ummar kamana lokacin da Annabi Ibrahim da ɗan shi Annabi Ismail suke tada harsashin ɗakin Allah maɗaukakin sarki mai alfarma. Da suna gina ɗakin, me suke cewa? Rabbana taqabbal minna, Allah, ɗakin ka muke ginawa. Annabi kamar Annabi Ibrahim yana cikin azim min rusul, abul anbiya, dan shi Annabi Ismail annabin Allah ne, amma ba su bigi sun ce dole Allah ya karɓa ba, ai mu annabawan Allah ne kuma ɗakin Allah muke ginawa. Sai suka ce, rabbana taqabbal minna, Allah ka tausaya mana, Allah mun maka dan wani aiki, Allah kai ka samu, Allah ka ji kanmu, ya Allah ka karɓa mana. Shi yasa kullum idan kana aiki ka dinga roƙon Allah ya karɓa, kada kana sakankan cewa dolen Allah ya karɓa tun da kai kai waye. Annabawa ma irin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suna gina ɗakin Allah, amma roƙon Allah suke, Allah ka tusha mana, karɓa mana. Suka ce, innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji, Allah kai ne mai gani. Wannan yasa aka gina ɗakin Ka'aba a wannan ginin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aisha, ba dan mutanen ki farko farko suka musulunta ba, da na so in gyara ginin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka wa ɗakin Ka'aba, dan ginin kudu ya ɗan yi ƙasa saboda guzuri ya ƙare musu. Lokacin da za su sake ginawa sai ya zama sun ba da doka. Ka san mutanen Larabawa a jahiliya sun ƙware wajen cuta da cin riba da harkar karuwanci. Suka ce ba za su karɓi gudunmawar kuɗin karuwa ba, ba za su karɓi gudunmawar kuɗin ɓarawo ba, ba za su karɓi kuɗin riba ba, sai mutum ya kawo kuɗin shi, an yi check and balance, an masa bincike, clean Kuɗi za su karɓa sannan su gina ɗakin Allah da shi. To sun tara kuɗi suna aiki, sai guzuri ya ƙare. Manzo Allah ya ce zan gyara shi, amma yanzu idan na fara rushe-rushe za su yi ridda, su ce na zo da addini sabo, na fara rusa ɗakin Allah. Manzo Allah ya bari kan jagoran Abdullahi ibn Zubair, aka zo aka gyara ɗakin ya zama daidai abin da muke ganin shi a yanzu. Wannan a taƙaice shine tarihin masallacin farko da aka fara ginawa a tarihin duniya. Shi yasa Allah ya sa doka, wannan masallacin ya fi kowane masallaci daraja, ya fi ba wani masallaci da shi sa Allah ya ce wa man yurid fihi bil ilhadi.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ya ce idan kana Najeriya sai ka sa a ranka cewa bari ka tafi Makka yin tsintuwa dan ka riƙe ba dan ka yi cikiya ba, bari ka je garin Makka dan ka yi wani kulumboto, bari ka je garin Makka dan bin wata karuwa, bari ka je garin Makka dan yin sane, bari ka je garin Makka dan yin damfara. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin alim. Allah ya ce tun kana garin ku idan ka yi wannan niyyar baka ma je ba, Allah ya ce sai na ƙona ka. Ka gane darajar da Allah yawa garin. Nafila a masallacin haram da yake nafila 500,000 a masallacin da ba ita ba. Idan yanzu mutum ya nafila a nan, lada ɗaya za a bashi, a can 500,000 za a bashi. Wannan shine masallacin farko. Shi yasa manzo Allah ya ce la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a yadda mutum ya kintsa guziri na musamman dan tafiya ziyartar masallatayya ba sai masallatayya guda uku. Na farko manzo Allah ya ce Masjidul Haram, masallacin harami, wa Masjidul Aqsa, da masallacin Qudus. Manzo Allah ya ce wa masjidi haza, da masallacina da ke Madina. Wanda su ne top 3 da ba masallacin da ya kai su. Idan har kaga mutum ya shirya ya ce bari tafi wani masallaci yin ziyara, ce ne masa babu kyau, abin da zai babu lada. Wannan shine tarihin masallacin farko a tarihin duniya. Gaba ta biyu ta maganan mu yanzu, idan aka bar maganan masallacin haram, to sai a dawo kuma sauran masallatayya da muke da su irin wayannan. Hasali lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je garin Madina, dukkan Madina da kewayenta, al'awali da ko'ina, babu wani masallaci sai masallacin Annabi. Mutanen awali nan suke zuwa su sallah. Dukkan mutanen ƙauyuka, hadisai cikin Muwatta Malik, Bukhari, Muslim, suna Abi Dawud sun tabbatar da wani. Anan ma aka samu magana akan wankan Juma'a. Daka daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masallacin san ya fara wa mutane kaɗan, kuma ana shan wahala wajen tahowa daga can nesan garuruwa a dinga zuwa masallacin shi sallah. Ruwa ta cikin Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amara bina'il masajid fi duwari. Annabi yayi umarni a gina masallatayya a anguwanni. Idan aka ce addu'ar a wancan lokacin, Albagawi a cikin Sharhi Sunna yake cewa ba ana nufin anguwanni da yanzu muka sani addu'ar ba. A da ana cewa daru, Darun Najjar, Dani Bari Sa'ida, daru kaza, yanki na anguwa sukutum da ke da kabila guda, to su manzon Allah yake nufi an ba da dama a gina masallatayya a wayannan anguwannin. Shi yasa malamai suka sa ka'ida, misali sun a cikin Fiqh Ibadat ya ce ba a yadda a gina wani masallaci a anguwa ba in dai akwai masallaci, sai idan an samu limamin da yafi kowa murya, ba da loudspeaker ba, ya ɗaga murya ya kira sallah da mafi maɗaukakiyar muryarsa a saman masallaci, inda idan mutum ya je ya tsaya baya jin kiran sallan wannan mutumin, to an ne za a ƙara gina wani masallaci. Shi yasa muke da Masjid Dirar cikin Suratu Bara'a. Za ka tuna ayar?
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل.
Masha Allah. Allah maɗaukin sarki kaga ya tabbatar da kuma Masjid Dirar. Masallaci ne aka gina a Madina a kusa da masallacin Annabi. Munafukai ne suka gina dan su raba hankalin sabon manzo Allah gida biyu. Ya zama an rage yawan mutanen da suke zuwa masallacin Annabi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da doka a ji a rushe shi. Shi yasa a ƙa'idar musulunci ba daidai ba ne abin da muke yi.
Nan masallaci, can masallaci, can masallaci, nan masallaci. Wani ma za ka ga masallaci da masallaci katanga su ɗaya. Ga wani masallaci katanga ne, ɗayan ma masallaci ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin Ibn Majah, manzon Allah ya ce na daga cikin alamomin tashin kiyama at-tabahi bil masajid, nuna isa da alfahari da gina masallatayya. Kowa nawa zan gina, ni ma nawa zan gina. Wannan ma ya ce nashi zai gina, wani ma ya gina gida ya ce sai ya gina masallacinsa. Wannan masallacin na faɗa da wannan. Wallahi alamar tashin duniya ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne kada mu dinga irin gutsire-gutsiren masallaci, can masallaci Annabi ya hana. Ko manzo Allah ya hana mu yi wa masallaci kyalkyali na masifa. Manzo Allah ya ce wallahi na rantsi da Allah sai kun dinga ƙawata masallatayya kamar yadda Yahuda da Nasara suka yin ƙawata masallatayyan su a da. Shi yasa Sayyidina Umar, hadisin Jami Tirmizi, lokacin da zai gina masallacin manzon Allah a mulkin sa, lokacin masallaci yayi kaɗan, sai sa aka rushe masallacin Annabi. Ya ce kawai abin da yake buƙata shine a ƙara faɗin masallacin, a sa gwafofi, a nemo jaridin nakhl, ganyen dabinai manya, a rufe saman masallacin, a hana ruwa da rana dukan mutane idan suna sallah. Ya ce Annabi ya hana mu ƙawata masallatayya. Ba daidai ba ne ka je ka kana sallah a masallaci ka gagara gane raka'a nawa aka yi. Idan liman zai yi raka'a takwas a sallah mai raka'a huɗu, ba za ka gane raka'a takwas ba saboda hankalinka baya jikinka. An yi wani rubutu, an yi wani kwalliya, an yi wani kyalkyali, an yi wani masal Usaimin, Ibn Baz sun yi ta faɗa da wannan abin tun da aka fara masallacin haram. Da aka ba a so, amma kuma sunna ce, ana so a dinga tsaftace masa. Yasa manzon Allah, hadisi ruwaya na kawo da zuki Abi Dawud, amara bina'il masajid, Annabi ya ba da umarni a gina masallatai wa an tunazzaf wa tutayyab. Manzon Allah ya ce a dinga tsaftace masallatai kuma a dinga sa musu turaren wuta. A cikin a'immatul mazahib guda huɗu, Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad, babu wanda ya kyamaci sanya masallaci turaren wuta sai Imam Malik shi kadai. Wanda kuma yan ba Imam Malik su zo ma sun warware wannan fatawar. Abdullahi dan Umar sahabin manzon Allah ne, baban shi Umar dan Khattab sahabin manzon Allah ne, amma idan Umar dan Khattab ya zo ya hau minbari zai fara kuɗubar Juma'a, Abdullahi dan Umar sai ya je gida ya ɗebo garwashin wuta a cikin kasko, ya sako turaren wuta ya kawo masallacin Annabi. Akwai sahabin da muke yawan karanta shi, Abdullahi Mujmir. Me yasa aka sa mishi Abdullahi mai garwashi? Saboda daga lokacin sallah tun zamanin Annabi za a gan shi da garwashin wuta ya kawo turaren wuta ya sa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci su ake zama yana ƙanshi, a tsaftace yake, a gyare yake. Wallahi ina bayan anguwan nan shawara, in dai kana anguwan nan aka gina masallacin nan, Allah ya kawo maka hanyar samun aljanna cikin sauƙi ne. Amma wanda ya ji ne zai gane karatun. Hadisi ya tabbaci su Bukhari, akwai wata mata, a wata riwaya wani namiji. Kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fito masallaci, Annabi zai ga masallacin shi a share tsaf, masallacin Annabi. Wata rana manzon Allah ya fito masallaci sai ya ga masallacin ba a share ba. Annabi sai ya ce, me ya faru na ga masallaci na ba a share? Sai ka ce, ai ya manzon Allah, matar da ke share maka masallaci ba ta da lafiya, an dan mata dan bukka haka a cikin masallacin Annabi. Wata riwaya tana wajen masallaci, wata riwaya namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi jikin wata, sai aka ce, ai ya manzo Allah, jikin yayi tsanani ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, idan har ta mutu ko ya mutu, ku sanar da ni. Kaddarar Allah da mutumin ajalin shi ya zo sai ya zama da daddare mutu, bayan sallar isha, bayan manzo Allah ya riga ya shiga gida. To a sai aka samu tababa tsakanin sahabbai. Wasu suka ce manzon Allah fa ya ce idan matan nan ta mutu ko mutumin ya mutu mu taso shi zai masa sallar jana'iza. Wasu sahabbai suka ce a Annabi ya gaji, ya gana da wannan, ya tuna da wannan, Annabi ya gaji, da haka mu bar manzo Allah ya kwanta, ai ko abin da manzo Allah ya shine masa addu'a, da haka mu mai sallar gawa ko mar sallar gawa mu je wa tunda manzo Allah ya ce asiru bil janaza, ai gaggawa ai sallar gawa mutum ya mutu. Sahabbai suka wa wannan gawa sallah a daren, suka yi suka binne ta. Washe gari manzo Allah ya fito sallah asuba, yana fitowa yana ida sallah sai ya ce, ya labarin matan da ke share masallaci? Sai aka ce, ai ya manzo Allah, ta rasu jiya da daddare.
Annabi sai ya ce, kuma ya labarin gawar? Sai aka ce, a manzo Allah, mun mata sallah, mun je mun binne ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, halummu ila qabriha, ku tashi, ku tashi, ku raka ni zuwa kabarinta. A tashi a raka ni zuwa kabarinta. Annabi ya ɗauki tawagar sahabbai aka raka shi, fa kabbar alaiha arba'an. Annabi ya yi mata kabbara sallar gawa guda huɗu. Annabi ya mata addu'a ta musamman. Da annabi da sai yake cewa da makabartan nan gaba ɗaya mutanen da ke kwance cikinta suna cikin duhu ne, albarkacin nawa wannan matar sallah gaba ɗaya kabarinsu yayi haske. Me take yi? Sharan masallaci. Kar ka bar wani tsoho, kar ka ba wani dattijo. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Kana ɗaukar tsiya, tsoho yana ɗaukar tsintsiya. Baba ya ce, kai yaro, ka ce, baba, aikin aljanna ne, ƙaraba biyu, ka yi iya nan in iya can. Lakum dinukum. Baba yi can in yi nan. Shi yaro ka bar mu, ci a'a baba, gobe ka riga ni zuwa an kana son bar ma, amma dai yau din baba ayi haƙuri, ayi haƙuri, ni ma ladan nake nema. Da haka wannan masallacin da ya zo wa mutanen anguwan nan, musamman samari, wallahi hanyar aljanna Ubangiji ya baku. Akwai abubuwan da ba a so a dinga yin su a masallaci, mu riƙe, ba a so. Na daga ciki, annabi ya hana inshadu dalla, cikiya. Raƙumi ya bata a da, annabi ya hana. Manzo Allah ya ce idan ka ji mutum ya zo yana cikiyar raƙumin shi ya bata a masallaci, manzo Allah ya ce ka ce la radda Allahu alaika, kai mai cikiyar raƙumi, kada Allah ya da maka raƙumin naka. To amma yanzu abin da muke yi na cikiyar yaro, yaro ya bata a masallaci, mu ce jama'a akwai yaron wani ya bata an kashi masallaci, wanda ji ana neman yaro to yana hannun liman. Shin wannan ciki ko baya ciki? Ma misali Usaimin a cikin sharhin da ya Sahih Muslim yake cewa wannan baya ciki saboda ƙoƙarin ceton rayuwa mai girma ne. Ba a cinikayya a masallaci, albai'u wa shira, annabi ya hana, ba a yi. A zo a cikin masallaci a zauna ana cinikin gida, ana cinikin mota, ana cinikin kayan shago, a gama ciniki a yi transfer kuɗi, annabi ya hana. Sannan ba a ɗaga murya a masallaci sai dan abu ɗaya. Dukkan malamai sun haramtar da ɗaga murya a masallaci, an hana saboda ɗakin Allah ne. Wa'annal masajida, wa'annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Na daga cikin fassarar da malamai suka wannan ayar shine ginin masallaci da muke gani. Wa'annal masajida lillah, Allah ya ce kusan da cewa fa masallatayya lillahi, na Allah ne. Wannan yasa da yawa daga cikin malamai suka ce, kamar Manawi a cikin Faidul Qadir yake cewa daga lokacin da ka gina masallaci, kamar transformer NEPA ne, idan ka siyo transformer ka sa a anguwa ya zama na NEPA ko? Lokacin da ka gina masallaci da kuɗinka yanzu ya zama ba naka ba, ya zama na Allah. Shi yasa Allah ya ce anal masajida lillahi, na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi, kada a kira wani kuma bayan Allah a masallatayya. Shi yasa manzon Allah hadisi cikin sahihain yake cewa man bana lillahi masjidan, man bana lillahi, a wata riwaya da ke ƙasa, yabtaghi biha wajh Allah, dukkan mutumin da ya gina wa Allah masallaci yana neman yardan Allah da ginin wannan masallacin, banallahu lahu baitan fil janna, Allah ya gina mishi gida a aljanna. A wata riwaya manzo Allah yake cewa ko da girman masallacin kamar ɗakin tsuntsu ne, duk wanda ya gina wa Allah masallaci da bai wuce kamar ɗakin tsuntsu ba a girmansa, to Allah zai gina mishi kwatankwacinsa a aljanna. Al-Qastalani a cikin Irshadus Sari, sharhin da ya Sahih Bukhari, da Ibn Battal a cikin sharhin da ya Sahih Bukhari, da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, da Al-Hafiz a cikin Umdatul Qari, duka wannan shuruhul Bukhari ne. Suka ce me manzon Allah yake nufi da cewa wanda ya gina wa Allah masallaci da bai wuce kaman ɗakin tsuntsu ba, Allah zai gina mai gida aljanna? Ai babu masallacin da za a gina kamar ɗakin tsuwa ya shiga ma cike sallah. Sai malamai suka ce annabi na ƙoƙarin gaya mana in a ce zai yiwu a gina masallaci kamar ɗakin tsuntsu kuma mutum ya samu daman ya shiga ciki ya sallah, to Allah zai gina mai wannan ginin gida a aljanna. Ai ka gare ba wanda zai gina masallaci kamar ɗakin tsuntsu ya ce a shiga ya sallah. Yanzu wannan ya fi ɗakin tsuntsu. Kun ga karatun? Da haka kenan duk.
Iya girman masallacin da ka gina, iya girman gidan da Allah zai gina maka aljanna. Shi yasa daga ka gina ya zama na Allah. Inda malamai suke da saɓani shine saman masallaci na waye? Yanzu nan muna muƙaddara a ce nan ɗakin aka yi, to in za a saman masallacin nan, shin zai yi a siyar? Magana mafi inganci, Annawawi a ce Alminhaj ya ce in har Allah ya mallaki ƙasan, to ya mallaki saman, shi fi cancanta. Yadda bai halatta ka siyar da masallaci ba dan ɗakin Allah ne, to haka saman ma ba za a siyar ba. Wanda ya ba da ƙasa ya gina, to saman ma ya zama na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya masallaci ba a san ƙazanta. Wata rana manzo Allah ya ga wani sahabi yayi kaki ya tufa a masallaci. Annabi ya dai sallah, sai ya ga kaki a tufa a jikin masallaci. A take wani sahabi ya ce sai na ga fuskar manzo Allah ta canza, sai na gane cewa annabi bai ji daɗin wannan abun ba. Ashe sahabban annabi da ke masallaci duk sun kula. Wani saurayi ya tashi ya je gida ya ɗauko itace da wani ɗan ƙoƙo haka da turare a ciki. Ya zo ya dinga ɗiban wannan turaren yana gogawa a wajen wannan kakin, har sai da ya zama tambarin kakin ya tafi, ƙanshin turaren ake ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Ubangijinku ya sanar da ni cewa na daga cikin ayyukan laifi da za ku wa Allah shine tofa kaki a masallaci, wa kaffaratuha dafnuha.